Abun da na tsana yau a duniya irin in cimma matashi zaune kara zube, bai aikin hori, bai na baki. Inda mun sha mu sai tanka tanka ta ruwa mu je mu kai a bayan musu su saboda fi sabilillahi. A yanzu a ce za a samu wani kansila wanda zai yi ni jin cewa tsakani da Allah zai kawo ci gaba fiye da ci gaban da zan kawo wa, to ni zan iya yin haƙuri domin a bashi.
Preview. Preview.
Masu kallonmu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Dandalin Siyasa na gidan talabijin na Commander Online TV. Shirin Dandalin Siyasa shiri ne da ke tattaunawa da 'yan siyasa da kuma wasu masu yin sharhi akan lamuran siyasa. Shirin namu na yau ya samu bakuncin Honorable Bashar Muhammad Gusau, ɗan takarar kansila a yankin Maya North. Honorable, muna ma barka da shigowa cikin shirin.
Barka.
To, Honorable, kamar yadda shirin ya al'adanta, da farko za mu so mu ji takaitaccen tarihin rayuwarka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko ina yi wa dukkanin al'ummar musulmi sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Bashari Muhammad Guran Gusau, wanda an haife ni ne a 1992 a unguwar Daraja Kasit, a inda na yi karatun Islamiyya a makarantar Malam Ibrahim wanda aka fi sani da Malam Iro C13. Na yi karatun primary school a Township Model Primary School wadda ke kan wurin sarki, inda bayan kammala Allah cikin ikonsa bayan kammalawa ta na yi karatu a Senior Secondary School Birnin Ruwa. Bayan Allah cikin hikimarsa da ikonsa ya nufe ni da ƙarewa, na samu na mallaki kwalin NCE, inda na jona makaranta NCE CO Imaru, College of Education CO Imaru, inda na samu certificate na NCE. Alhamdulillahi, ina jaddada godiyata da Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai da ya bani wannan iko na yin wannan karatu, wanda a yanzu haka bana aiki amma ina kasuwanci na daban-daban. Alhamdulillahi, wannan shine takaitacce.
To, Honorable, ɓangaren iyali fa?
Alhamdulillahi, ina da iyali, ina da mata, kuma muna jiran ɗan ɗa insha Allahu rabbi zai taho bi'iznillahi.
To, Honorable, a matsayinka na matashi, mun san tun kamin Dr. Dauda Lawal Dare ya dawo jam'iyyar PDP, mun san ka taɓa fitowa takarar ɗan majalisar jiha na Gusau. To kuma yanzu bayan Allah ya ba Dr. Dauda Lawal Dare nasarar zama gwamna, mun ji ka fito takarar kansila. Shin ma wai Honorable, a matsayinka na matashi, me ya ja hankalinka na shiga siyasa?
Kamar yadda dai nake gaya muku a kowane lokaci, ni gurin ci gaba na, gurina shine matasa. Matasa su ne gurina, kuma da su nake kwana na gani na matashi, domin babu abun da na tsana yau a duniya irin in cimma matashi zaune kara zube, bai aikin hori, bai na baki. Sannan babu abun da na tsana a duniya irin in ga cewa 'yan siyasa na amfani da matasanmu wajen kawar da tunaninsu da aikata wasu abubuwa marasa kyawu. Majority mu ne matasa da mu ake amfani a kafa gwamnati, daga ƙarshe kuma mu ake watsarwa a ƙyale mu. Rashin karatu, rashin samun mana ayyukan yi, rashin kula da mu da ba mu tallafin da za mu iya riƙe kanmu, balantana mu taimaka ma uwayenmu. Saboda duk al'ummar da ta samu taɓarɓarewar matasa, to tabbas ta samu taɓarɓarewar dattawa, saboda ga matasa ake samun dattawa. Duk wanda ya samu yana matashi, yaro na ƙwarai, ɗabi'un ƙwarai, har ya tsufa da su, to da tsuhan shi da shi za su dawo masa. To alhamdulillahi, da lokacin ne muka ji cewa ƙarfin gwiwa muna son mu ga cewa Allah ya taimake mu, mu yunƙura matasa su gano cewa suna da dama da inci da za su shiga a yi gwagwarmaya da su.
Wanda lokacin ne muka ga cewa ya kamata, ya dace mu je mu ma mu hito domin waɗansu matasa su gano cewa Allah shi ne man yasha kuma shi ne malakal mulku, saboda shi ke ba da mulki da wanda ya so a lokacin da kuma yake so. Alhamdulillahi, Allah cikin hikimarsa ya ba da iko da ƙwarin gwiwa na rubuta application letter, na tura da ita ina nema, kuma wa jam'iyya ta yadda ina nema, na ci gaba da neman jama'a tukuru. Allah cikin ikonsa, har lokacin da aka buɗe damar sayar da fam, ba mu samu ni na sai fam ba. Wanda wannan shine ya bani damar cewa tun da har ban sai fam ba, to ai akan ra'ayina kuma matasa ne jajirtacci. A lokacin da Dr. Dauda Lawal Dare ya dawo jam'iyyar PDP, muka ga cewa babu abun da ya kamata mu yi tukuru illa mu dage mu sadaukar da abunmu da abun hannunmu da lokacinmu da ƙaddarorinmu da duk abun da muke da shi domin ganin cewa mun ba da haɗin kai 100% domin ganin cewa an kafa gwamnati mai adalci a cikin jihar Zamfara. Saboda waccan ruɓaɓɓar gwamnati ta yaudare mu, kuma cikin yaudarar mu take, kuma cikin yaudarar mu take, cikin yaudarar mu take, ga mu nan kara zube. Mutumin da ya ƙara karatu bila adadin babu ayyukan yi suna da yawa. Mutanen da ga su ya ci a ce an taimaka musu koda da kasuwanci ne, amma ga sunan kara zube babu aikin da suke yi. To a gaskiya wannan shine a kowane lokaci idan na zauna yakan ci min tuwo da ƙwarya, nakan ji cewa ina da guri da sha'awa da in shiga domin in taimaka ma matasa 'yan uwana, domin kuma gani na wasu matasa za ya sa su ji ƙwarin gwiwar hitowa su ma su nema.
To kenan Honorable, kana ganin cancantar ka ce ta sa ka ji kana iya ka hito wannan takara kenan?
Kamar yadda ka sani cewa shi mulki na Allah ne. Allah ka ba da shi da wanda ya so da kuma lokacin da ya so. Yau duk wanda zai zo ya ce ma shi ya cancanci ya zama shugaba, to bai cancanta in ba. Al'umma su suka san cewa wane ne ya cancanta. Sannan ne
To kamar al'ummar sun nemi ka fito din ne ka fito, koko dai ka fito da kanka ka nema?
Alhamdulillahi, takarar da ni nema ta ɗan majalisa ni nin neme ta. Amma a yanzu takarar da nake nema ta kansila, mutane ne daban-daban suka zo suka sani goyon, suka mara min goyon bayan na ganin irin jajircewa da wahalhalun da na yi da irin abubuwan da na yi bayar da gudunmuwata akan tafiyar Dr.
Kamar
Dauda Lawal Dare. Idan aka ce gudunmuwoyi a cikin Maya North, mun shiga irin yanayi yanayi daban-daban, kama daga irin yanayin matsalar ruwa, wanda a Maya North kowa ya sani majority su akwai unguwannin da mun sha mu sai tanka-tanka ta ruwa mu je mu kai a bayan musu su saboda fi sabilillahi, ba dan komi ba sai dan ci gaban tafiyar Dr. Dauda Lawal Dare. Kuma kowa sanin kowa ne, kai karan kanmu ba za ku rasa jin wani yanayi da an ka shiga na matsalar kuɗi ba, wanda mutane da dama sun san cewa na yi amfani da wannan dama sosai domin ƙara tallata ɗan takara ta Dr. Dauda Lawal Dare, wa'anda mutane magidanta daban-daban an yi lokacin da kowa ina da mutum fiye da ƙwara 100 wanda kullum kowa sai ya zo ya anshi naira dubu dubu gare ni na ya ce wani shi kuma ya yi tarasfa.
A nan yankin na Mayana kenan?
A nan yankin na cikin Mayana. Wannan ne shi dai alhamdulillahi jajircewa ce, ƙoƙari ne wanda ni na yi shi saboda Allah. Kuma sannan ne ni ɗan kasuwa ne, ina sana'ar biredi, in ɗauki biredi daga nan in kai shi Shinkafi, in kai shi Zurmi, ina riƙo kuɗaɗe cash. Ni kuma ina zuwa ba don komi ba in tallafa ma wa'anda ba su san hanyar samun cash ɗin nan ba da su domin su yi ciwo ne. Wannan shi yasa a kowane lokaci idan ka gane ni, aka gane mu cikin shi a unguwar Mayana, sai ka ji ana na Wadatau Madawaki, na Wadatau Madawaki, na Wadatau Madawaki. Tabbas Wadatau Madawaki shine ƙarhin jigo wanda ya ba mu ƙwarin gwiwa cewa ko menene mu yi shi domin ƙara jawo ma jam'iyyar PDP girma da daraja da mutunci.
To, Honorable, ga duk wani mai neman takara ta siyasa akwai wani abu da Bature yake ce ma agenda, wato ƙudurorinka. To idan Allah ya baka dama ka zama kansila na wannan yanki na Mayana, menene ƙudurorinka ga su al'ummar yankin Mayana ɗin?
Alhamdulillahi, alhamdulillahi.
Na ji daɗin wannan tambaya sosai da ka mini. A kansila yana da wata rawa da yake iya takawa daban-daban a fanni in dai aka ce a ward ɗina ne. To alhamdulillahi, ni ina da ƙudurorin cewa idan Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai, wanda shine malikal mulku, ya bani wannan mulki, to insha Allahu Rabbi zan zauna in tantance cewa menene ya dace a kawo ci gaba a yankin Mayana Ward. Domin mu Mayana Ward gidanmu ce, ɗakinmu ce, wajen kwananmu ce. Duk ba mu kawo ci gaba ba cikinta, to muna yi hasara kuma muna taɓi. Kamar yadda ka ji na gayi maka, a yanzu a ce za a samu wani kansila wanda zai yi ni jin cewa tsakani da Allah zai kawo ci gaba fiye da ci gaban da zan kawo wa, to ni zan iya yin haƙuri domin a bashi. Domin ba wai gurina a ce yau ka riƙa kansila ba. Mutane dubbai kamin ka zo sun riƙa kansilola, amma ƙarshe ƙarau da ƙarau an bari da su ba. Ba komai ya kawo wannan ba, da lokacin da ka samu ƙaramin mataki, abin da ya kamata a ce ka yi, ka gina al'ummar da kake wakilta.
Ok, to kenan gina al'umma su ne yana daga cikin ƙudurorin naka.
Gina al'umma na daga cikin ƙudurorana sosai, musamman kama daga taimakawa ƙannenmu da ke karatu primary school, wanda sanin kowa ne a Mayana Ward ya san cewa mun sha mu haɗa littafanmu da birorukanmu da alli da komi mu kai makarantu wa'anda su suna cikin Mayana Ward, kama daga Model, Birnin Ruwa, duk mun sha mu kai wa'annan na gudunmuwa tamu ce, ba don komi ba kuma sai don uwayen yara su samu sauƙi. To alhamdulillahi, mu muna da ajandar cewa ni da taurayewa na san cewa a yankin Mayana muna da matsalolin ruwa. To alhamdulillahi rabbi, idan Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai ya bani wannan damar kaiwa wannan kujera, zan yi ƙoƙari cikin iko da Ubangiji da ya bani, zan yi ƙoƙari in san cewa na samar da wasu rijiyoyi da kuma wanhuna da wasu yankuna ɓarayin yankina wa'anda suke da matsalolin ruwa sosai. Saboda a yankina gaskiya matsalar ruwa ta addabe mu da matsalar yankuna. Kuma sannan zan yi amfani da wannan dama insha Allahu Rabbi a kowane lokaci akan kai ƙorafi na al'ummar yankina, kama da rubutu kowane iri ne, domin cimma gurin wannan tafiya.
To, Honorable, kamar yadda ka yi magana akan cewa ruwa, matsalar ƙarfafa ma su matasa na wannan yanki, da kuma ka san yankin Mayana yana ɗaya daga cikin yanki wanda ke fama da matsalar wutar lantarki. To akan wa'anga ajandar da ka ba da cewa su ne ƙudurorinka idan Allah ya baka ikon zama chairman kansila na wannan yanki, to wani tabbaci za ka ba al'ummar wannan yanki na cewa tabbas idan Allah ya baka wannan jagoranci za ka tabbatar musu da ka yi wa'annan, ka aiwatar da wa'annan ƙudurorin naka?
Alhamdulillahi, dukkanin mutumin da ya fito ya ce yana nema, an san cewa zai gayi ne, Ubangiji shi ka cikawa. Kamar yadda duk wani wanda ya yi imani da Allah ya sani cewa nema wajibi ne, samu kuma na Allah ne. Haka zalika kuma duk wani wanda ya yi imani da Allah ya san cewa alƙawali mutum ka yi ne, cikawa kuma ta Ubangiji ce. Amma ni insha Allahu Rabbi, bi iznillahi Rabbi, zan bi wa'annan hanyoyi daban-daban na kai kokena akan matsalolin da muke fuskanta, wa'anda kuma muka ga san cewa cikin ƙarfin jikinmu ko albashinmu ko ɓangaren kasuwancinmu muna iya yin su kamar yadda muke gudanar da waɗansu tun ba mu kai da cewa muna so wani abu ba. To insha Allahu Rabbi za mu hitar da abun nan mu yi shi domin talakawa al'ummar yankina su samu sauƙi a kan wannan abu. Kama daga kan abun da na gayi maka, tallafi na ƙananan yara domin su yi karatu, da waɗansu kuma matasa wa'anda sun gama karatun daidai ƙarfi bai yi jiki ba, insha Allahu Rabbi wa'anda suka gama zan taimaka musu, masu registration, masu rabin kuɗin registration a koma makaranta.
Sannan uwayenmu mata, insha Allahu Rabbi, zan yi unhwani da wannan dama idan Allah ya kai ni domin taimaka musu da tallafi na kama kasuwanci ko wani iri ne. Kamar yadda idan ka shiga Mayana Ward, musamman yankin shiyanmu, za ka ga cewa majority yara matasa wa'anda suka zuwa su kawo kokensu, ƙarhi bai yi jiki gare mu ba, mu ɗauki 5,000, 10,000, wani mu sau mai kan rake ya kama sayarwa, wani bawon mangwaro, wani kuma mu aza mai teburin shayi, mu zuba mai jari nashi na kai nai ya kama kasuwanci don ɗaya dogara da kai nai. To bi iznillahi rabbi, ire-iren wa'annan ne za mu ma ɗiyan uwayenmu mata suwa, kuma sannan su ma uwayen namu mata ire-iren su za mu ta zaƙulowa muna musu bi iznillahi rabbi.
To Honorable, daga ƙarshe wani irin saƙo ne kake so ka isar ga su al'ummar yankin Mayana Ward?
Alhamdulillahi, ina jaddada godiyata ga Allah Subhanahu wa ta'ala a kowane lokaci. Shi saƙo abun da nake so in sanar da al'ummar Mayana Ward, su bi cancanta. Idan har akwai wanda ya yi ni cancanta, to ni a zo a gayi mini, ni kaina zan yi mubaya'a in bi shi, domin ni cancantar na kaso, ba wai mulkin na kaso ba. A'a, waye adda zuciyar kawo Mayana Ward ci gaba? Waye adda zuciyar cewa uwayenmu ba za su shiga damuwa ba, ƙarshe ƙarau ƙarau ya ita iskansu? Idan ka duba a yankin Mayana Ward yau, a cikin yankin Mayana Ward akwai wanda matashin da bai san wani mai lalurar gurmunta ba ko makanta ba ko kaɗan, bai san su ba. Daga zarar an ce ma cikin Mayana Ward kana da lalurar gurmunta ko makanta, to gaba ɗaya da matasan da kowa, in dai mai abu da shuni ne, to ya zubar da kai gehe, bi layin.
Saboda yana ganin kamar babu wata gudunmawa da haka iya bayarwa.
Saboda yana ganin babu wata gudunmawa da za ka iya bashi, kamar in ya zauna da kai ko kuma ya abin da kai, za ka zama mai liabilities. To mu a wannan niya muna da gurin sha'awar cewa musamman guragu da makahin da a gare mu cikin shiyar nan, su ma mu jawo su su shiga su ma, saboda ba a hi su ba. Idan ka fahimta, abin da naka son ka fahimta shine yanzu idan ka duba many shiyoyin da a gare mu, za ka isko yare-yare ga sunan guragu, amma yare-yaren da adda lahiya da sauran ƙaran uwayensu sun kai su makaranta. To why not da su an ka bar su gida? Ba mu san hujja ba, ba mu san dalili ba. To mu ni bi iznillahi rabbi, idan Allah ya bani, ina mai tunani kuma ina mai alƙawali da cewa zan ɗau wannan aiki gadan-gadan akan taimaka ma wa'annan mutanen da a cikin yankina da al'ummar da ke cikin yankina. Kuma bi iznillahi rabbi, tamkar yadda waɗansu suka cewa in sun samu za su ƙyamaci 'yan uwa, za su tsere, za su bar zuwa shiya, za su koma komi. Insha Allahu rabbi, duk abun da ake yi a cikin yankin Mayana Ward, in dai ba ya kama aiki wanda na al'ummar Mayana Ward ba ne kuma an sanar da ni wannan abun ba, zan je kuma zan sa ƙarhina kuma zan sa jikina kuma haƙƙin su da a hannuna kuma zan ba da shi wajen nan.
Honorable, muna godiya. Masu kallon mu a cikin shirin namu na yau na dandalin siyasa na wannan gidan talabijin na Commander Online TV. Ƙarshen tattaunawa mu nan da ɗan takarar kansila na yankin Mayana Ward, Honorable Bashar Muhammad Gusau. Sai a dakace mu a wani shirin na gaba. Mu jima lafiya.